Manzon Allah ya ɗauka Abubakar ya duk gaɓoɓinsa ba, duk gaɓoɓinsa ba lafiya, ya kasa tashi. Manzon Allah bai iya tashi, sai Allah ya zo da shi cewa ai Labid ibn Asam shi ya maka sihiri, kuma an je ba rijiya kaza, to zai yana kan masa ne sharri za su ce domin sun faɗi la ilaha illallah. Yau kuma ka samu labarin cewa ya kashe wasu, ba za a san cewa munafikai ba ne, sai a je ana cewa yana kashe sahabbansa. Amma Anas radiyallahu anhu, Anas ya ce kuntu ma Nabi sallallahu alaihi wasallam, na zamo tare da manzon Allah, wa alaihi burdun qalil, ya sa wani bargo mai kaurin khashiyati gefe, wato gefen burgariyar nan akwai irin da zaren nan da ya saura mai kauri. Kawai muna zaune, fajara wa huwa arabi, sai wani balarabin kauye ya zo ya fizgo wannan mayafi da yake wuyan Annabi biyar da'i a mayafinsa, jabzatan shadidatan, fizga mai tsanani, hatta asarar hashiyatul burda, gefen bargon nan ya zane-zane, fi safati atiqihi, a gefen wuyan Annabi. Sannan ya biyo baya da cewa ya Muhammad, ya Muhammad, himilli ala ba'irai hadain, na zo da raƙuma biyu ne, ka ɗora mana kayan abinci akan waɗannan raƙuman guda biyu, min mali lahi, daga kuɗin Allah, alladhi indaka, wanda yake gunka. Fa innaka la tahmil li min malika, ban ce ka ɗora mani daga kuɗinka ba, wala min mali abika, ko kuɗin babanka. Fa sakata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya shiru. Sun makara, sannan ya ce gaskiya ka, almalu malullahi, kuɗi dai kuɗin Allah ne, wa ana ni kuma abduhu, bawan Allah ne. Sun makara, sannan Annabi ya ce amma wannan magana na maganar ɗora maka kaya daban. Wa yuqalu minka ya arabi, ka fizgi tufafi na har kai zane a abin wuya, to za a yi sakayya abin da ka aikata ma ba a bi abin da kai da. Kala, sai Balarabe ce la, ba wani maganar sakayya. Kala, sai ce lima, don me? Kala ya ce a ai na san halinka, li'annaka la tukafi'u bi sayyi'ati sayyi'a, ba ta maka mummuna ka saka da mummuna ba. Wala ka sai Annabi ya dariya sallallahu alaihi wasallama. Summa amara, sannan ya horo an yi umala ala ba'irin sha'ir, a ɗora mashi sha'ir a taguwa ɗaya, wa an al'akhar, ɗayan kuma a ɗora mashi tamar da biyu. Aisha radiyallahu ta'ala ta ce ma ra'aytu sallallahu alaihi wasallam, ban taɓa ganin manzon Allah muntasiran, yana wani neman wani ya taimake shi, min mazlamatin, daga wani zalunci biyu da aka zalunce da fakadun dai ma lam yakun hurmatan, matukan bai zamo alfarma, min maharimillah, daga min haramta wa Allah ba. Wa ma zaraba bi yadihi shay'an, ban taɓa ganin Annabi ya ɗauki hannu ya duki wani abu da hannunsa ba. In kaga ya duki wani abu, to jihadi ne fi sabilillah. Wa ma zaraba khadiman, bai taɓa dukan hadiminsa ba, wani mar'atan, ko matarsa bai taɓa mari ba. Wajiya ilayhi rajulun, an zo mashi da wani mutumin, fakila, aka ce hada arada an yaqtuluka ya Rasulullah, wannan mutum ya lallabo ya zo yana son ya kashe ka. Fa qala lahu Nabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce masa lam tura, karkara zana, karkara zana, law arada zalika, da ma ka so nufin haka, lam tusalla alai, Allah ba zai baka dama a kai na ba. Waja Zaidu Sa'anata, ya zo qabla islamihi, kamin ya musulunta shi Zaidu ibn Sa'anata, kamin ya musulunta, ya taqala hudainan, yana neman Annabi ya biya shi wani bashi da ya ci. Wajen zama sauran ya fisgo tuban manzon Allah amma kibi daga kafaɗansa, wa akhadha, ya kama bi mijamin sa mai wani rigar da ya ci kwalansa, wa gala zai kausa magana a kansa. Sun makala, sannan ya ce inna ko ‘ya'yan Abdulmuttalib mutum masu taurin bashi ne. A fanta hara Umaru, Umaru na ne a tsawatar da shi. Wajaddada alayhi, ya tsananta masa bil qawli, a cikin zance. Wa Nabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi dai na kallo, ya tamassamu, yana murmushi. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce ana wa huwa kunna ila ghairi hadha minka wala abin da kake Umaru ba shi yake buƙata ba, ni ma ba shi nake buƙata ba. Ni da wannan mai bi na bashi mun kasance mun fi bukatuwa zuwa wani abin da kake masa. Ya Umaru, ba abin da ya kamata ka tsawatar da shi ko ka nemi.